Auzu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Abu Liman ko Canja Masallaci. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake ya tattaro komai da komai. A cikin wannan shirin ya sake haifar da wani, wato wanda yake za mu masa laƙabi da sukuwa ta ƙare ya koma zamiya. Yawwa, a ba ya shi ya ma riga ya koma zamiyar ai. Don malam, idan baka manta ba, wannan shirin da yake na Ga Fili Ga Mai Doki shiri ne wanda ya yi shi shekara 9 da ta ƙare, da ta gabata.
To yanzu sai dawo yana
Eh, sai ya dawo yana maimai saboda ainihin shi karatun ya ƙare. Yaudarar kai ta ƙare. Eh, duka ta ƙare. To akramakallahu, idan baka manta ba, daman ka ɗauko wani shiri da kake bunsa da dukka ɗaya bayan ɗaya, kana warware wa mutane shubuhar da ya sa. Idan ya ji an masa shiru a wancan karan, to yanzu fa malam ya farka. Yawwa jama'a, malam ya farka. Saboda haka abin da yake a wancan karan malam ya yi mana ɗan abun nan fashin baƙi akan shirin nasa na Ga Fili Ga Mai Doki na farko.
An amsa masa.
An amsa masa tambayar shi. To yau kuma akramakallahu kuma an jefa mar ƙalubale. To yau akramakallahu za mu je ga halka ta biyu, a inda za mu ji inda sukuwar ta ƙare ya koma zame-zame. Eh, a kafin na miƙa abin magana zuwa ga malam, zan ɗan sa muku wannan faifan ku ji daga bakinsa abin da yake yi, sai kuma mu miƙa malam domin ya yi warwara, ya fito da abin fili kamar yadda ya kamata. Ai sauraro lafiya.
Haka yake.
Na farko, alaramma, tambaya ce zan fara da ita. Don Allah mutanen duniya, ina maku tambaya. Shin a sanin mu da addinin musulunci, Allah yana zalunci?
A'a.
Bai.
Inna Allah la yazlimu.
Inna Allah la yazlimu mithqala zarra. Allah bai zalunci. To tambaya, shin Allah yana ɗaukar wanda bai yi zunubi ba kawai ya sa shi wuta? Idan aka ɗauki wanda bai taɓa yin zunubi ba sai aka sa shi wuta, an yi zalunci ko ba yi zalunci ba? To ina so a kawo ƙarshen zancen iyayen manzo Allah da ake yi, a gaya man laihinsu, wani laihi ne suka yi har kuka ce sun cancanci wuta? Kawai laihin nake so a gaya
Ya kamata ka ba su amsar farko.
Ko haihuwar manzo
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda ya gabata, Malar Jalus Sunna ya yi bayani cewa a baya na riga na faɗa na ce zan biyo shirin sana Ga Fili Ga Mai Doki ɗaya bayan ɗaya ana amsa masa tambayoyinsa. Sai dai kamar yadda kuka sani, a ƙa'idar rayuwa baya yiwuwa a ce kuna faɗa kai da mutum sai dai ya zama kare duka kawai kake yi. Babu hikima a cikin haka. Ya kamata kai ma ka riƙa kai dukan. Saboda haka, kamar yadda a wancan da muka yi na farko muka amsa masa, muka warware abin da ya faɗa, muka kuma jefa ƙalubale, to kowane nasa za mu jefa ƙalubale, sai dai za mu sha alwashin cewa ku sani ko shi ko ɗalibansa babu wani ɗa da mace ta haifa a cikinsu wanda zan jefa masa ƙalubale kuma ya amsa wannan ƙalubalen. Ƙarya yake. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka yan uwa, idan ba a manta ba, mun yi na farko, yanzu wannan za mu shiga shirin sana kashi na biyu na Ga Fili Ga Mai Doki. Idan kuna tare da mu kuma kun saurari abin da ya faɗa kamar da aka sanya yanzu, shine ya ce yan uwa, shi tambaya yake, ya ce ma mutanen duniya, ina malamin ka ce masu jin Hausa. Duniya da faɗi aka ramu kallawo, kana magana da harshen Hausa kuma so kake kai magana da mutanen duniya, anya kana da hankali? Da harshen Hausa kana magana kuma so kake wai kana magana da mutanen duniya? Babu shakka akwai matsala a cikin kwakwalwarka, baka san menene duniya ba. Wannan kenan. Na farko ya fara cewa shin Allah yana yin zalunci? Dan mahaɗinsa ya ce a ya karanta, kuma mun ce a babu shakka Allah baya zalunci. Sai dai shi yadda ya kalli abin da ake nufi da zalunci daban, shi kuma abin da Allah ya faɗa daban. Anan ma akramakallahu jahilcin ya fito fili. Abin da ake nufi da zalunci shine saka abu inda bai dace ba. Wannan shine kalmar zalunci. A ajiye wani abu inda ba nan ya kamata a ajiye shi ba, wannan zalunci ne. Kamar bauta, Ka bauta wa wani wanda ba Allah ba, dan ba wanda ya cancanci a yi masa bauta sai Allah shi kadai. To da ka bauta wa wani kayi zalunci. Wannan samfur kenan na farko da muka kawo. To babu shakka ko da wani mutum kaga Allah ya ɗauka ya saka shi wuta, kuma wannan mutum bai taɓa yin laifi ba, to wallahi Allah bai zalunci ba. Wannan abin da Allah ya yi shine daidai, shi yasa kaga ya aikata shi. Me yasa ma Allah ta'ala a Alƙur'ani ya ce wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinn wal insi. Halitta fa yi, kuma Allah ta'ala ya ce haƙiƙa na yi halitta, mun yi halitta, zara'ana li jahannama, haƙiƙa akwai halittar da muka yi kawai don jahannama, kasiran da yawa cikin mutane da aljanu, mun halicce su ne kawai don wuta.
Masha Allah.
To gaba da malam, wannan sai a ce Allah ya zalunci? Ha, haka maka Allah. Kamar kai ne da ragonka da tinkiyarka, sai ka kama rago sai ka yanka, sai ka bar tinkiyar, sai a ce ka yi zalunci? Kayanka ne. Amma fa duk da ragon nan ba zai ji daɗin yankan nan ba.
Kuma kai fa ka yi shi ba.
Ba fa kai kai shi ba, kawai dukiya ce zaka ci ma.
To ina ga wanda ya yi.
Amma ina ga wanda ya yi halittar.
Allah ya saka.
Musassakatul kazzab bai fahimci Allah ba, bai gane Allah ba. Zaluncin da Allah ya ce baya yi ba irin zaluncin da kai kake ɗauka zalunci ba. A'a, saka abu inda bai dace ba. In kaga Allah ya ɗauki koda wani mutum ne wanda ma bai taɓa yin laifin ba, in kaga Allah ya saka shi wuta, to wannan wuta ita ce tafi dacewa da shi.
Malam, an fa bashi karatu.
A to ai dole malam, kullum cikin ba da karatu ake. Ina ji malam, wannan amsar mun riga mun gama da ita ko?
Malam, yaya dutse laifin me?
Yawo. To kaga ga dutse ma, akramaka Allah, ba in an tambaye ka wani laifi dutse yayi, amma Allah ya ce wa quda hannasu.
Wal hijara.
Ah, to laifi to laifi da yake ce Allah ya zalunci tunda dutse bai laifi ba. Kaga wannan jakanci ne wannan. Kullun ikirari yake ya san Alqur'ani, amma wallahi tallahi da ya buɗe baki zai magana akan Alqur'ani, wallahi sai ka ji jahilci baro ya fito a tare da shi.
Ka isa kai karo da gaskiya kuma ka sha.
Ha ba malam. Ha ba malam.
Wallahi ba zai yi ba.
Ai Allah tuɓe ma sutura zai yi, kuma kai ka ɗauka cewa cikin suturar kake.
Wallahi.
Wannan shine abin da yake faruwa. Sai mu tafi kai tsaye kan tambayar tasa wadda yake cewa shin yana so ya sani mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yanke masa hukuncin cewa wai ‘yan wuta ne. To laifin me suka yi? Wannan dai in dai ba na manta ba shine tambayar zahiri ko?
Haka ya tambaya.
Ita ce ta zahirin. To gafata malam, anan sai in ce ita wannan tambayar da ya yi, shi ya kamata ya amsa wannan tambayar a zahirin gaskiya. Amma gawa ga mu da muka san aƙidarsu.
Na'am. To me yasa malam ya faɗi haka?
Yawwa, dalili na shine, akramakallahu, aqida almajiran Marwa mai tatsi ne, aqida yan tatsi ne, aqida yan ƙalaƙato, aqida masu iƙirarin bin Alqur'ani zalla ta asali Banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato abi Alqur'ani shi kadai banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu wannan aqidar.
Banda Annabi.
To aqidar su tuntuni ta asali lallai suke da aqidar cewa ma iyayen mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama yan wuta ne.
Kuma sun ce a Qur'ani suka gano ko kuwa?
Ko shakka babu, akramakallahu. Illa iyaka mu sani shi Musassakatul Kazzab dan tayi ruwa ne.
Ikon Allah.
Da can ba aqidarsa bace wannan aqida kan.
Ai shi shago ya buɗe malam.
Yawwa, shi dan ya samu kuɗi ne kawai.
Shago ya buɗe.
Ganin dandazon su yayi suna cike da ɗimuwa, sai ya gane cewa idan ya shiga cikin waɗannan mutanen zai samu abinci, zai samu kuɗi. Wannan shine abin da ya kawo shi. Amma asali malaminsa Malam Ali Masussuka wallahi ba dan Kalakato bane.
Allah sarki.
Ba aqidar tatsini yake karantarwa ba. Wannan shine malaminsa.
Wato shi Malam Almusussuka shine wanda wanzan mai dan ma ya danka shi a
Shine ya danka shi a hannunsa ya karatu. Akramakallahu.
Na'am, Allah ya ji kan mai damma.
To amma daga baya
Ko da yake ya ce fa mai damman ma yana wuta.
Eh, gaskiya ne.
A ni ne wai na ce Allah ya ji kansa.
Eh, a mu ma za mu ce a'a, ko ya ce mu za mu ce Allah ya gafarta wa Malam Ibrahim mai damma.
kuma ya ce yana
Allah kar ya karɓi addu'ar ɗansa Masussuka da ya ce yana wuta. Allah kar ya, Allah ya kawar da bakinsa.
Wai kuma laifin wai dan yana Tijjani.
Allah ya sa yana aljanna. Wai kawai dan yana ƙariƙa. Allah ya kiyaye. Gafata malam, wato kai tsaye sai na ce ga masu sauraro ku saurara. Wannan amsa da zamu bayar amsoshi ne na rukuni biyu, makaranta biyu. Makarantar Ahli Sunna da makarantar almajiran Marwa mai tatsi ne. Amma za mu fara ba da amsa ne a makarantar almajiran Marwa mai tatsi ne, su ne suka yi tambayar. Akarmakallahu. Amma kafin na shiga wajen amsar, kamar yadda na faɗa na ce a aƙidar su mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wuta, to ya kamata in kawo dalilin su, abin da suke faɗa.
Allah ya sa malam ya gane. Babu shakka shekara kusan 20 da wani abu da ta wuce baya, ba zai kai 20 ba, zai kai 30 ba, zai kai 20 ko da biyar. Na tattauna da wasu daga cikin manyan malamansu waɗanda sun kai guda biyu zuwa uku akan wannan mas'alar. Kafin ma a riƙa yaɗa wannan abun a duniya ana sukar ahli suna da shi.
Wanda kuka gamu a fage kenan.
Yawwa, a'a, ai gaba ta malam, kasan kar a faɗi location da suna da sauransu saboda manyan mutane ne. Mu har yanzu muna ganin mutuncin su, magana ta gaskiya. Saboda a iya fahimtar mu ba su fahimci addinin musulunci ba ne ba. Shi sanya suke yin wannan aƙidar, akarmakallahu. Saboda haka babu babu wulakanci ga dattawa. Sakatul kazzab da ya zama mara kunya yana zagin dattawa, ba ya da wanda ba zai zaga ba, to gaskiya muna iya sakin harshen mu a kansa. Saboda me? Saboda ba shi da kunya. Kuma shi mun girme shi, gaba ta malam, kasan ko ba komai na yi kane biyu da shi. Saboda haka zan iya faɗa komai a kansa, akramakallahu. Yawwa, yawwa.
Har shekarun haihuwarsa sai mu faɗi.
Yawwa, wannan shine duk da ƙaryace ƙaryacen da yake yi. To ƴan uwa, abinda wa'ancan malamai suka shine huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Sai aka ce me? Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ya kai almajiran Marwa Mai Tatsine, ka ji yadda aqida ka ta samo asali akan makomar mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce anan Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ummiyawa waɗanda ba su iya rubutawa ba su iya karantawa ba. Manzo yana yi musu tilawar ayoyin Allah, yana tsarkake su, yana sanar da su littafin da kuma hikima. Wa in kanu min qablu, da Hausa ɓaro-ɓaro yadda za a gane, bayan ya kasance da kafin ya zo shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin a aiko shi ya zama annabi a cikinsu, lafi balalin mubin, suna cikin ɓata mabayyaniya. To sai sharhi, ka san su abinda ba su yarda da shi ba, wani malami ya alƙur'ani sharhi shine haramun, amma su za su yi. To a sharhin wannan da suke mun, sai su ce wannan jimlar wa in kanu min qablu lafi balalin mubin, fadar Allah ta'ala na cewar mutanen annabi sallallahu alaihi wasallama, yan garin su annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin a aiko shi suna cikin bata mabayyaniyar bata. To anan malamin farko zan yi magana a kansa, sai ce gafata malam, a wannan jimlar wai sai ce man wai na fahimci cewa mutanen garin su annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ya ce batattu ne su kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ina fahimta haka. Sai ce to mu cikin mutanen garin nan na annabi sallallahu alaihi wasallam har da iyayensa? Sai ce a ƙwarai kuwa, tunda dai babu shakka waɗanda suka haife shi sun haife shi, kuma sai bayan tsawon shekaru sannan aka ba shi annabta. To lallai lokacin da aka haife shi su ma suna cikin yan garin. Sai ce min to kenan alqur'ani anan ya ce kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su mahaifan nan nasa da aka aiko, da kafin aiko shi, su ma kenan suna cikin batan kenan. To kaga malam baya da zan yi da shi. Dole a doron wannan nasin baka da abin da zaka ce, tunda su ba za ka ce wani malami kaza ya ce kaza ba, ba za ka kawo masa magana wani malami ba, sai dai doron nasin nan baka da wata mafita. In ce eh to a doron larabcin haka ne. Sai ce to shi annabi sallallahu alaihi wasallama an ba shi annabta mahaifansa suna raye? Sun ce to ina so malam dai ya gaya man shi me ya fahimta. Sai ya ce to ai shi alqur'ani ya gaya masa alam yajidka yatiman fa'awa, ba mu same ka maraya ba sai muka tattaro ka. Kenan annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka ba shi annabta shi maraya ne, mahaifansa ba su da rai. Sai ce man na yadda da wannan? Nace na yadda. Sai ce to in dai na yadda da wannan, mahaifan annabi sallallahu alaihi wasallama sun rasu suna cikin bata bata mabayyaniya. Saboda haka batacce wanda yake cikin bata mabayyaniya dan wuta ne ko dan aljanna ne? Nan kawai sai ne masa shiru, aka ramaka Allah. Na ce to ai da malam yanzu tunda sharhi kai kake min, inda ka bani dama in kawo maganganun malamai to sai na kawo. Sai ce to wannan shine. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama sai hamma sai ya ce min
Ita aljanna ba a shigar ta.
Yawwa, hamma sai ya ce min akramakallahu, ai annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ai shi ma babansa dan wuta ne. To menene abin mamaki dan mahaifan annabi sallallahu alaihi wasallam sun zama yan wuta? Yan uwa masu albarka, wannan mun karanta ne aqida almajiran Marwa Mai Tatsine. Wannan shine magana ta gaskiya. Idan kuma ƙarya na yi muku, ni ne dai Muhammad Khamis Musa Zakariya, Shi su malaman da muka yi wannan da su, ɗaya Allah ya masa cikawa ba shi da rai, amma gafata malam biyu suna nan da ransu, kuma ina da yaƙini za su ji ni. To in ƙarya ne masu, su fito su ce na yi masa ƙarya, ba mai haka da su ba.
Kuma Akaramakallahu.
Allah ya sa malam ya gane.
Wato kai
Bari ma dai in ƙarasa tukun.
To.
To da haka nake cewa wannan amsar ta cewa wani laifi mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi aka yanke masu hukuncin shiga wuta, to kaga dan wannan aƙidar shi zai amsa wannan tambayar.
Gaskiya ne.
Kai musassakatul kazzab, idan baka sani da kai bako ne a cikin harkar, ka koma ka tambayo malamanka menene ainihin ra'ayinku, menene aqidarku, abinda kuka fahimta a Alqur'ani, makomar mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su gaya maka ayoyin, su karanta maka ayoyin, ka zo ka karanta wa mutane, sai a ƙaryata ni. Wannan shine abin da nake so. Wannan, yan uwa masu albarka, abin da ya shafi aƙidar su na faɗa. Saboda haka ita wannan tambayar to shi ya kamata ya amsa ta.
Masha Allah.
Dalili na kuma na cewa shi ya kamata ya amsa ta, ga dalili, amma wani dalilin zai biyo baya. Gafata malam, faɗa abin da zaka faɗa.
A'a, ai lokaci ne nake kallo yana ta hararan mu, sai dai a ainihin wato zuwa na gaba insha Allah malam zai karkare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.